Wato kusan cewa kuna cikin alheri, ku zamanto masu godiya. Ita sifar godiya, in aka samu mutum mai godiya ne, mai goda ni'ima ne, to wannan shine zai sanya shi ya san Allah, ya bauta masa. Yanzu kwanaki akwai wannan wanda ake cewa ya fi kowa dukiya, Elon Musk, mai motocin lantarki Tesla. Wani ya masa tweet, wani ɗan Saudiya ya masa tweet yana cewa ya imani domin me ya tanadar ma haɗuwarsa da Allah, domin zai mutu. Sai ce shi bai damu ba idan ya shiga cikin wutar jahannama, domin ba shi kaɗai ba ne, domin idan mafiya yawan mutane suna tare da shi a cikin jahannama, shi bai damu ba. To kaga wadata abin da ta nuna masa kenan. Amma wani abu da bai fahimta ba, wanda da abin da za a nuna masa ai yana ya samu ni'ima, ni'ima wadda take ta fitar hankali, tunda dukiyarsa ba gadatta yayi ba, ba kun kowa yayi basira ba. A sa wannan, in dai shi dan halak ne, in dai shi yana da hankali, yana da tunani, to ya kamata ya san cewa wannan dukiyar ba ƙarfinsa bane, ba iyawarsa bane, ba gadansa bane ya bashi. To wanda ya bashi ya cancanta ya gode masa. Idan ko ba zai gode ba, to shikenan ya cancanci ya zamanto watsatse butulu, wanda bai cancanci ya zamanto ɗan adam ba, domin ɗan adam ya hukunta cewar dukkan wanda ya maka ihsani ka gode masa. To ko babu wanda aka yi mai ihsani na dukiya a duniya ya zamanto ya fi kowa kuɗi irinsa. To kuma tunda ya san cewa ba iyawarsa bane, ba ƙoƙarinsa bane, ba gadansa bane, wannan yana wajabta masa, in dai shi ɗan halak ne, ya zamanto mai godiya ga Allah. To uslubin annabawa kenan. Kaga Annabi Shu'aib abin da ya ce wa mutanensa, ya ce: "Inni arakum bi khair", ina ganin ku cikin alkhairi. Dan haka wato ya wajaba na farko ku bauta ma Allah, ku gode masa. Sannan ya wajaba ku wadatu ga barin cutar mutane, domin wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi abin da yake bukata, ya ni'imta masa, to dan me kuma zai ci dukiyar mutane ba da haƙƙi ba? Dan me zai ci dukiyar mutane ba da haƙƙi ba? Mutum kana kasuwancinka, Allah ya yalwata maka, kana samu daidai gwargwado, dan me kuma zaka ce abin da kake samu din bai isa ba, har sai ka kwaci, har sai ka ɗauki abin da yake ba naka ba, ba da haƙƙi ba? To sai bayan da ya ce musu "Inni arakum bi khair", to kuma sai ya musu tahdidi. Bayan ya gaya musu abin da zai janyo hankalinsu da kuma fitrarsu, domin ita a cikin fitra an gina ɗan adam akan yin ihsani, akan san ihsani ga wanda ya masa ihsani. A cikin asalin halittar ɗan adam ne. Don haka in aka tunatar da kai wannan, wannan shine zai sanya ka ka zamanto mai godiya ga Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka ruwaito ya faɗa a cikin hadisi: ku so Allah saboda ni'imar da yake muku. Domin ka tsaya kai tunanin ni'imomin da Allah ya maka, wani yana daga cikin abin da ya sanya ka ka so Allah. Kan cewar kai ba da iyawarka ba, ba da zaɓinka ba, ba da gwanintarka ba, ba da ƙarfinka ba, ba da wani abu wanda yake daga naka ba, Allah ya maka abin da ya maka. To wannan sai ya sanya ka zuciyarka ta karye, kai kan cewa me za ka ce ma Allah, kai ko me za ka ce ma Allah? To wannan yana cikin asalin halittar ɗan adam, fitra ne. To shi yasa annabawa suke motsa wannan fitrar, domin hanya ce da imani zai shiga cikin zukatan bayin Allah. To sannan.